A wani shiri da muka taɓa yi da wani rubutu kuma na taɓa yi a can baya, na ja hankalin ma'aurata cewa lallai hattara dai ma'aurata, kusan daga wurin wanda kuke ɗaukan shawarwari ko fatawoyi da suka shafi zamantakewar rayuwa.
Kwarai da gaske.
Yana da kyau lallai ma'aurata masu saurara, masu bibiyan irin waɗannan abubuwan, su gane cewa ba fa kowa ba ne da yake buɗe baki yake magana akan wannan matsalar ya cancanta ya magana akan ta. Baya ga haka kuma akwai magana da ke son faɗa. Ba kowa ba ne cancanta ya faɗa ya magana akan ta. Wanda kuma suka cancanta su yi maganan, lately ina bibiyan wasu, sai nake ganin cewa wani zai zo na magana akan aure, amma in ka kalle shi, ka'idojin da ake bi na ba da shawara akan matsaloli na rayuwa baya cika su. Wato za ga mutum yana magana ne ciwonsa ne na gidansa yake faɗa.
Allahu Akbar.
Za ga mutum, akwai malamin da daga programs ɗinsa na bibiye shi, ya wasu maganganu, babban malami ne na ilimin addini, amma idan ka kalli abin da muke cewa body language, yadda yake magana, wato za ka gane cewa wata damuwa ce take angiza shi yake maganganun da yake yi, kuma ga mutane suna gabansa suna takabbara. Saboda haka ciwonsa ne yake transferring ma mutane suke sauraron sa. Saboda haka sai mutane su ɗauki wannan ya zama kamar wani
Kwarai, shawara ce ko fatawa da mutum zai ɗauka ya ce
Saboda dole mutane su kiyaye. Mutumin da zai baka shawara, sai ka kalli yanayin da ma yake ba da shawara. Ta yi da matsala ta, amma idan ka zo zaka ba mutane shawara, zaka ajiye matsalar ka a gefe ne da gidanka a gefe, kai magana ne a matsayin mutumin da yake so ya yi magana a ilmance da hikimance da hikima da fasaha. Wani shi ne ke son ji hankalin mutane. Lalle mutane su zama suna kiyayewa.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.